Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyonmu. Hakan zai taimaka wurin kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa yadda wasu manya daga ƙasar ta Nijar suke kira ga 'yan Afirka akan cewa su tashi tsaye, ganin yadda waɗannan Turawa suka taso Afirka a gaba. Sun ci gaba da tofa albarkacin bakinsu ta fannoni daban-daban, inda suka ce 'yan Afirka su fa gane cewa Larabawa sun fara gano wannan makirci na ƙasashen Turawa, don haka kun ga sun fara ɗaukan matakai daga nan zuwa can. Amma Afirka kaman har yanzu idonsu a rufe yake, ba su gane inda yake musu ciwon ba. Ya bayyana cewa idan ka duba ga abubuwan da yake faruwa, me ya faru a Libya, ga kuma ga na Siriya, sannan ga na Sudan. Wannan kawai ya isa cewa mu tashi mu farka, mu gane cewa sun tasa ƙasashen Larabawan waɗanda ba su da ƙarfi sosai ta yadda sai sun ga bayansu. Ya ce idan ka ci gaba da dubawa za ka gani irin wancan mamayan shi ya fara shigowa Afirka, ta yadda ake ƙirƙirar muku wasu 'yan ta'adda, ta yadda za su ainihin hargitsa lissafin ƙasan, ta yadda za su shigo su ɗiba abubuwan da suke buƙata a yankunan da suke da amfani daban-daban. Ya ci gaba da cewa idan muka duba ya zuwa ga abubuwan da ke faruwa a Najeriya, arewacin Najeriya, yankunan da suke da ma'adanai na ƙasa da ya shafi zinaru da kuma nau'o'in abubuwa daban-daban irin su uranium da dai sauransu. A Najeriyan idan ka lissafa jihohi daban-daban za ka iske ana fama da irin waɗannan matsalolin, amma duk inda ka gani abin ya shahara za ka je ka iske suna da wani abu na musamman a yankin. Idan ka ɗauki irin su ƙasar jihar Zamfara za ka iske suna da zinare da dama, zuwa jihar Niger da kudancin Kaduna zuwa Sokoto. Haka nan Maiduguri a cikin wannan daji da ake kira Sambisa. Haka a ƙasar ta Nijar da ake samun abubuwa daban-daban na ma'adanan ƙasa. Idan muka duba ya ƙasashe irin su Mali, Burkina da dai sauran ƙasashe na Afirka, za mu gani an taso su a gaba ta yadda sai an cin musu, ko dai su bi ta lalama su ba da, ko kuma a biyo musu ta bayan gida. Kamar yadda a 'yan kwanakin nan sai ga wata ƙungiya ta 'yan ta'adda ta ɓulla, wai ita wai su Lakurawa. Wannan sabuwar ƙungiya ne wanda suka zo da makamai manya-manya. Idan ka duba sai ka ce wannan makamai daga ina? Wannan tambaya ne da ya kamata a yi ma kai cewa wannan makamai da suke amfani da su ina suka samo su? Ba dai su da kuɗin da za su samo waɗannan makamai, sannan kuma ba su da hanya da za su kawo su, dole akwai masu ɗaukan nauyinsu. Don haka ƙasashen Afirka ya kamata ku yi.